أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, masallacin Abu Huraira, a kuma cikin wannan gari na Bauchi. Bahaushe ya ce Bauchin Yakubu, ne kuma na ce Bauchin Izala da Sunna, a wannan makekiyar ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda na saba faɗa, tumbin giwa wacce ta tara tarkace da yawa, akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozon la'arafi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi wanda kwamiti suka shirya. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Tun kwanaki kaɗan Malam Sadisu Bauchi, sarkin wa'azi, ya kira ni a waya, ya ce to an kuma mace ta haifi mace. Na ce me ya faru? Ya ce Abu Huraira. Na ce to eh, Abu Hurairan. Kuma cikin yadda Allah da amincewarsa gashi Allah ya ba mu ikon halarta. Allah ka karɓi rayuwarmu muna yin wannan aiki. Dole wata ran za ku lalo ba a ce ina alaran Ahmad Suleiman, a ce ai ya tafi barzahu. Wannan ko mun yadda ko ba mu yadda ba, wata ran sai ya faru. To haka su Kabiru Gombe da sauran yan uwa, za a samu lokacin da duk wanda ke masallacin nan ya koma ga Allah, ba ko kwara ɗaya da ya saura a duniya. To amma ba tafiya lahira ce matsala ba. Matsala shine tafiya lahira da shirka da bid'a da shegantaka da sabon Allah. Idan aka tafi lahira da wannan, to an tafi a bala'i. Amma idan an je da imani da tsoron Allah da ibada ga Allah, to dama abin da ake tsammani ya faru ne ya faru. Allah ka gafarta mana. Yan uwa, darasinmu na yau yana da take a wannan masallaci. Taken darasinmu na yau shine in kunne ya ji, a'a, jiki ya tsira, ba jiki ya tsira ba. Dan idan jikin bai yi aiki da abin da kunnen ya ji ba, zai tsira? Ba zai tsira ba. Saboda haka in kunne ya ji, to a ɗauki matakin da jiki ya tsira. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato akwai wata babban matsala wacce take damun al'umma, ta shafi kowa da kowa sai dai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsallakar. Kuma a daidai wannan lokaci faɗakar da ita yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin abu ne da ake cewa ruwan dare dama duniya. Wai Bahaushe ya ce kowane gauta ja ne sai dai in ba kai shi rana ba. Kuma babban bala'i ne a lahira, wato shine abin da ya shafi zalunci. Kalmar zalunci za ku ji kalma ce wacce take gajera, Amma duk da gajartar kalman, tana kunshe da abubuwa da yawa. Yau zalunci an ɗauke shi wata matsala ce ƙarama, kuma matsala ce wacce take da girma. A kowane mataki ka samu kanka, yi iya ƙoƙari ka ga cewa baka samu kanka a cikin harka ta zalunci ba. Iyalanka, tabbatar baka zalunce su ba. Abokin hudarka na ciniki, tabbatar baka cuce shi ba. Wanda ke ƙarƙashinka, in kana aikin gwamnati a ofis, iya ƙoƙarin ka ga baka cuce shi ba, baka zalunce shi ba. Ka zama ciyaman na local government, iya ƙoƙari ka ga baka zalunci talakawan da ke ƙaramar hukumar ka ba. Ka zama gwamna, iya ƙoƙari ka ga baka zalunci waɗanda ke ƙasa ba. Dan kasuwa ne kai, iya ƙoƙarin ka ga duk wanda hudda ta taɓa haɗa ka da shi ta kasuwanci, baka je gaban Allah akwai cikin file ɗinka akwai case da yake nuna ga wani ka zalunce shi, za a tafi da kai gaban Allah a yi shari'ar ba. Ba shari'a mai hatsari a gaban Allah kamar shari'a ta zalunci. Malamai suka ce zalunci ya kasu kashi uku. Akwai zulmun fi haƙƙin Rabb, akwai kai zalunci a cikin haƙƙin Allah. Ya ake zalunci a cikin haƙƙin Allah? Shine kai shirka, ka haɗa Allah maɗaukin sarki da wani a wajen bauta. To wannan shine zalunci a cikin haƙƙin Ubangiji, shine zalunci mafi girma a cikin dukkan zalunci da ake, kuma shine zalunci da ke dawwamar da mai shi a jahannama ranar tashin alkiyama. Ƙur'ani mai girma a ayoyi da dama ya tabbatar mana da cewa zalunci shirka ne. Daga cikin wayannan ayoyi, Allah ramma, a cikin Suratul An'am, Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah madaukin sarki ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sannan ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Ma'anar zalunci a nan shine shirka. Imanin nasu ba su masa surki suka masa farau-farau da shirka ba, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, wa'annan suke samun aminci da kwanciyar hankali. Wanda ya riƙe Allah shi kaɗai zaka samu a nan duniya yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba wata barazana ko wani rikici ko wani turnuku da zai tada mashi hankali. Babu kuma wanda zai harare shi ya ce zaka gani. In ga ce zaka gani, sai ya ce to in gani sai me? Ba yadda zaka ka iya ruɗa shi. Haka a ranar tashin alkiyama zai tashi cikin natsuwa saboda ya bauta wa Allah, bai haɗa Allah da wani ba a wajen bauta. Allah ya ce wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Duk inda mushriki yake a duniya ɓatacce ne. Shiryayye a wajen Allah shine wanda bai cuɗanya imaninsa da shirka ba. Shi yasa aka kira shirka da zalunci. Allah ka raba mu da shirka. Alaramma, a cikin Suratul Luqman Allah ya ce wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ce wa iz qala Luqmanu libnihi, yayin da Luqman ya faɗa ga ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana yi wa ɗan nashi wa'azi, saboda wa'azi na tashi daga ƙasa yayi sama, yana kuma iya tashi daga sama yayi ƙasa, kuma yana iya tashi daga tsara zuwa tsara. To a nan uba ne yake wa wa'azi, yake wa ɗansa wa'azi. Me yake faɗa masa? Sai ce ya bunayya, ya kai wannan ɗan ƙaramin ɗanawa, la tushrik billah, kar ka yadda ka haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Wato yana ainihin dasa wa ɗan aƙida da tauhidi. Shi yasa 'ya'yan ku tun suna ƙanana ku dasa tauhidi da aƙida a zuciyarsu, ba su iya ɓata, ba mai iya ɓatar da su. Ba zan manta ba, a Turai wani malami, irin malamai masu karantar da ba Allah, me dalilin su? Shine Allah ba za a iya gane shi ba ta hanyar sensory organs. Tunda ba za a iya gane Allah ta wannan hanyar ba, to babu Allah. Saboda haka malamin ya zo ya sa ɗalibai ƙanana 'yan firamare a gaba, wai shi zai halakar da su. Yana faɗa musu cewa to kuna gani na? Suka ce muna ganin ka. Ya ce saboda akwai ni shi yasa kuka gani. Kuna ganin blackboard? Aka ce eh. To saboda akwai shi yasa kuke ganin shi. Ya fesa turare ya ce kun ji kanshinsa? Aka ce eh. Ya ce to dalilin da yasa kuka ji kanshinsa saboda akwai shi. Kowa ya taɓa teburin da ke gabansa. Suka taɓa. Kun ji shi? Aka ce eh, saboda akwai shi. To ina magana, kun ji muryata? Aka ce eh, saboda akwai ni. Ya dinka lissafawa. Iska tana hurawa, kuna jin iskar fanka? Suka ce eh. Kuna feeling ɗinta saboda akwai ta ne.
Bayan ya gama ya ce, to duk abin da ba a iya gane shi ta wannan hanyoyin, to abun babu shi. Kuna ganin Allah? Suka ce ba mu ganin shi. Kun shaƙi ƙanshinsa? A'a. Za a taɓa shi da hannu? A'a. Kukan ji ya huro? A'a. Kun taɓa jin ɗanɗanansa? A'a. Ya lillisa ba suka ce a'a. Ya ce saboda haka babu Allah. Ɗalibai daga nan gudun sai kowa kansu ya zafi. To akwai wani yaro ƙarami, shi musulmi ne, daga gidan musulmai ya fito. Ana faɗin wannan magana sai daga hannu ya ce shi yana da ɗan tambaya akan wannan darasi da aka yi. Malami ya ce ba matsala, you can come forward and present your question. Nan take yaro ya taso. Yaro yana taso ya zo gaban allo ya tsaya, ya ce to yana so ya ɗan yi demonstration ne hakan nan. Ya kalli malam ya ce kuna ganin malam? Aka ce muna ganin shi. Ya ce to saboda akwai shi. Kuna ganin rigar malam? Aka ce ana ganin ta. Kuna ganin idanun malam? Aka ce akwai shi. To malam yana da ido. Kuna ganin hancin malam? Eh, to malam yana da hanci. Malam yana ta girgiza kai, yaro ya gane darasi sosai. Yaro yana lissafawa, kuna ganin necktie din malam? Aka ce to malam yana da necktie. Ya ce kuna ganin hankalin malam? Aka ce ba mu ganin hankalin malam. Ya ce to malam is really mad. Nan take malam ya kalli yaro ya ce what? Ya ce sir, you are lunatic. Ya ce what do you mean by I'm a lunatic? Ya ce to nuna mana hankalinka. Zai nuna? Kun shaƙi ƙanshin hankalin malam? A'a. An ɗanɗana da baki? A'a. An a'a an. Wato saboda yaron ya sha aƙida, ya kurɓa, ya kwankwada daga gida kamin ya fito. To shi yasa Luqman yake dasa wa ɗansa irin wannan aƙida, yake dasa masa ita domin ta zauna a cikin zuciyarsa. Yace la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Inna shirka, lalle ita shirka, la zulmun, zalunci ne, azimun, mai girma. Shi yasa zalunci na farko shine zulmun fi haƙƙin Rabb, wato zalunci a cikin haƙƙin Ubangiji. Kashi na biyu na zalunci wato shine zulmun fi haƙƙin nafs, mutum ya zalunci kansa da kansa. Ya za ka zalunci kanka da kanka? Alarama, je ka Suratul Fadiri. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Na'am.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
To da aka ce faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai wanda ya zalunci kansa. Wanda ya zalunci kansa nan ba shirka ne ba, amma watakila ya takaita, akwai dan wani abu da Allah ya hana sai ya aikata. Nan Allah ya ce kar ka tabo, sai ka dan tabo. Nan ka dan zunguro, sai ka zunguro. Tsaya nan, sai ka wuce. To wannan shine ake cewa zulmun fi haqqin nafs, wato mutum ya zalunci me? Kansa. Duk wata doka da Allah madaukin sarki ya saka, wannan doka idan ka saba ta, ba wani ka zalunta ba. Wane ne ka zalunta? Kanka ka zalunta. Wannan shine matakin zalunci na biyu. Zalunci na uku wato shine wato zalunci zulmun fi haƙƙil khalq, wato zalunci a cikin haƙƙin bayi. Ka zalunci wani bawa ɗan uwanka, ka cuci wani bawa ɗan uwanka. To shi irin wannan zalunci shi ma nau'i ne na zalunci, kuma wanda yake da haɗari ƙwarai da gaske. Me yasa yake da haɗari ƙwarai da gaske? Saboda shi irin wannan zaluncin Allah baya barin shi. Idan haka kuskura ka aikata, to ka shiga babban hatsari. Bala'insa ya ninninka bala'in wancan zalunci na tsakiya, ka zalunci kanka. Idan mutum ya yi zina, kansa ya zalunta. Ina fata an fahimci wannan, duk da akwai ta inda zaluntar wani yake iya shigowa. Idan mutum ya sha giya, kansa ya zalunta, duk da cewa bayan ya samu maye yana kuma iya zaluntar wani bawa, amma dai kanshi ya zalunta. In mutum ya yi ƙarya wacce ba ta da alaƙa da ƙazafi, kansa ya zalunta, amma tana yiwa ƙaryar ya zama haƙƙin wani ya shigo a cikin ƙaryar. Duk wani saɓo wanda in kai ka saɓa wa Allah ne, saɓon a kanka yake tsayawa, to wannan ana kiran shi zalunci a cikin haƙƙin kai. Wannan zaluncin yana da bambanci da in zalunci ne muta'addi, wanda ya tsallaka ka cuci wani. Shi wannan Allah maɗaukin sarki bai bari. A sanadiyar wannan ne a hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa addawawin salasatun inda Allahi azza wa jalla yawmal qiyama. Aisha ta ce kundaye da ake zuwa da shi gaban Allah ranar tashin alkiyama na laifuffuka, Aisha radiyallahu anha Ta ce kundaye ne kashi uku. Wasu kundaye ne wannan? Ta ce diwanun la yaghfiruhu Allah, wa diwanun la ya'ba'u bihi Allah, wa diwanun la yada'u Allah minhu shay'a. Aisha radiyallahu anha ta ce kundi na farko shine wanda Allah bai gafartawa. Wani kundi ne wanda Allah bai gafartawa? Shine kundin da aka rubuta zalunci fi haƙƙin Rabb, zalunci a cikin haƙƙin Allah. Shi wannan Allah bai gafartawa in ka masa shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafartawa idan aka masa shirka. Da ka hada Allah da wani a wajen bauta, Allah ya ce to a tabbatar maka da cewa ya ɗauka wa kansa alkawari bai yahewa, bai gafartawa. In kaga Allah ya yafe maka ko ya gafarta maka, to ka tuba tun kana da rai a nan duniya. Amma matuƙar ka bari har aka je gaban Allah da wannan shirka a cikin wannan kundi naka da aka je da shi gaban Allah, mala'iku sun yi recording, to kuma babu wata hanya da zaka iya samun tsira a wajen Allah maɗaukin sarki. Wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah yana gafarta sa koma bayan wannan ga wanda ya so. Kenan duk wani zunubi wanda ba shirka ba, wato ma duna shirk, Allah maɗaukin sarki in ya ga dama zai iya gafartawa. Idan ya ga dama kuma ya azabtar da kai saboda ka saba umarninsa, kuma shi mai iko ne bisa dukkan komai. Ina fata an gane wannan. Wannan ita ce ka'ida. Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani a wajen bauta, faqad dalla, to haƙiƙa ya bata, dalalan ba'ida, bata bayyananne. Kuma za ku lura dan adam ma in an mai shirka bai gafartawa. Yanzu in kana da yaro mai hankali a gida, ya wanke ma mota, ya bayin fulawa, ya je ya wuce fa ne, duk kirkin duniya yana maka, kana yaron nan akwai hankali na tsatse. Ran nan ka dawo daga ofis ko daga kasuwa ko daga gona, sai ka samu yaron yana zina da amaryarka. Yana da kirki? Yana da hankali? Na tsatse ne? Duk kirkin nan da ya maka shekaru, za ka sake ganin abu? Ko gaba ɗaya za ka sa jambero ka soke duk kirkinsa gaba ɗaya ka ce an ja layin yin bala'i? To me yasa ya maka laifi guda ɗaya ka manta da duk alherin shi gaba ɗaya? Dalilin shine shirka ya maka. Inda kake so kai kadai, wahadaka la sharika laka illa shariku huwa laka mallakta huwa ma malaka, shi ma sai ya faɗo ya ce da shi ciki. Wannan shi duk ya tada bala'in ko? To kishin Allah ga kar a yi masa shirka ya fi kishin ango ga amaryarsa. Allah ka gafarta mana. Allah maɗaukin sarki ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Ai zalunci yayi.
وما للظالمين من أنصار.
Allah maɗaukin sarki ya ce innahu man yushrik billahi, yadda lamarin yake, duk wanda ya kuskure wa Allah shirka, ya hada Allah da wani a wajen bauta, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To haƙiƙa wannan Allah ya haramta masa aljanna. Shiga aljanna haramun ne a wajensa. Wa ma'awahu nar. Da za a tara duk malaman duniya, ba na Najeriya kawai ba, su masa fidda'u, Allah ya ce wallahi sai ya je jahannama. Da za a yanke duk ragunan duniya da shanun duniya wai da sunan a masa fidda'u a fanso shi wajen Allah, Allah ya ce sai ya tafi wuta, ban karɓa in ji Allah, jahannama zai tafi. Shine ma'anan wa ma'awahu nar. Ba wata hanya da za a bi a daidaita ko a yi sulhu ko a fahimci juna, an rabu hannun riga, an yi baran-baran, sai ya tafi wuta in ji Ubangiji. Zalunci yayi a cikin haƙƙin Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce wa malil zalimina min ansar. Irin waɗannan azzalumai da suka yi wa Allah shirka, suka yi zalunci a haƙƙin Ubangiji, ba su da mai taimako, ba mai iya kwata su, ba mai iya taimakon su. Duk ceto da za a yi a ranar tashin alkiyama, wallahi ba su shiga ciki. Ku kalli irin ceto da ake ranar tashin alkiyama. Annabawa su yi ceto, Qur'ani ya yi ceto, ayyuka na ƙwarai su yi ceto, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto, mala'iku su yi ceto. Duk bayan an gama, Ubangiji da kansa ya magana, ya ce shafa'an nabiyuna wa shafa'atil mala'ika, sai ya ce walan yabqa illa arhamar rahimin. Ya ce annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, ba wanda ya saurayi ya ceto yanzu sai Allah da kansa. Allah sai ya wata irin damƙa a cikin wuta. Damƙo wannan da zai yi, sai ya damƙo fiye da abin da annabawan da mala'ikun da Allah ya ce wa'annan duk aka yi su aljanna, Allah ya ceto su.
Amma wanda ya yi wa Allah shirka, a wannan damƙan ma ba a damƙo shi, sai ya dawwama a jahannama. Shine ma'anar wa malil zalimina min ansar. To wannan Aisha radiyallahu anha ta ce wannan shine diwani da Allah bai gafartawa, diwanin da aka yi recording din zalunci a cikin haƙƙin Allah. Sai diwani na biyu shine diwanun la ya aba'u bihillah, shine diwanin da Allah bai damu da shi ba, duk girmansa, duk yawan abin da ke ciki, Allah na iya yahewa. Wanne ne wannan? Wato shine zulmul abd li nafsihi, zaluncin da bawa yayi wa kansa. Duk laifin da ka aikata na sabon Allah, wannan zalunci ne kai wa kanka. Allah madaukin sarki yana iya gafartawa in ya ga dama. Sai ta ce wa diwanun la yada'u Allahu minhu shay'a, akwai diwanin da kuma Allah bai barin duk abin da ke ciki. Wani diwani ne Allah bai barin duk abin da ke ciki? Shine diwanin da aka samu a ciki ka zalunci wani dan uwanka, ka zalunci bawa dan uwanka. To wannan Allah bai bari, sai an yi shari'a, sai an yi kisasi, sai an yi sakayya a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Ya Allah, kada ka ba mu ikon zalunta bayinka. Ya ku bayin Allah, zalunci, ka zalunci bawa dan uwanka, ko ka zalunci al'umma, ko ka zalunci matarka ko ɗanka ko aboki, ko ka samu shugabanci kawai saboda kaga dukiyar al'umma a gabanka, kai kake da dama, kake da access da baitulmali na al'umma, wai ka ɗauka ka ci banza, ka yi wadaƙa, ka yi abin da ka ga dama. Wallahi ka ci bala'i. Kuma in Allah ya da sai mun gane irin bala'in da irin wannan nau'i na al'umma suke ci. Allah ka gafarta mana. Wato farko malamai suka ce zalunci haramun ne, saboda hadisin Abu Zarr Gifari, Allah ya kara masa yadda. Hadisi ne hadisi kudusi. Malamai sun ce da za a karanta hadisi a sallah, da hadisul kudusi za a karanta, saboda hadisul kudusi maganar da ke ciki magana Allah ce, sai dai ma'ana ce daga Allah, amma lafazin daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukin sarki da kansa yake cewa: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu." Allah ya ce: ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, saboda bala'in zalunci, hatsarin da ke cikin kwara, Allah ya ce da na tashi kafa dokar, da kaina na fara, inji Allah. Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, duk da cewa ni ne Allah, abinda na yi da bayina ba wanda isa ya magana, ba wanda ya isa ya sa baki, ba wanda ya isa ya ce dan me. Ina da cikakkiyar power, ina da cikakkiyar ƙarfi, bayina ne, halitta ta ce, mallaka ta ce. Yadda ka san in ka cire hularka ka jefa wuta, ba wanda ya isa ya ce maka dan me, dan hularka ce, mallakarka. To haka duk duniya bayin Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan, yadda na ga dama ne da su, ba wanda ya isa ya tanka, ba wanda ya isa ya sa baki. Amma Allah ya ce saboda hatsarin zalunci, ina so a daina shi, in nuna cewa ban yarda da shi ba. Allah ya ce da kaina na fara, na haramta wa kaina zalunci, ba zan zalunci kowa cikin bayina ba. Allah ya ce wannan dokar bayan na fara ta da kaina, in ji Allah, waja'altuhu bainakum muharraman. Allah ya ce sannan sai na sanya ku ta zama haramun a tsakaninku. Na ce ban yadda ba, haramun ne, Allah bai amince ba, in ji Allah, ku zalunci junanku, wani cikinku ya zalunci wani. Allah ya ce fala tazalamu, kar ku kuskura ku yi zalunci a tsakaninku. Ya ku bayin Allah, ku ga irin wannan girman doka, ku ga ƙarfin wannan doka da girman da take da shi. Saboda girmanta da muhimmancinta, Ubangiji ya fara sa wa kansa, bayan ya sa wa kansa kuma ya tafi da tsarinsa a kanta, sannan ya saka mana mu ko muka ce bari mu taka mu saba. Wannan magana babba ce ko karama ce, ya ku bayin Allah? Wallahi ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Zalunci hatsari ne. La tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, fazulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tazlimanna, karka kuskura kai zalunci, idza ma kunta muqtadiran, saboda kawai kaga kana iko ko ka samu dama, karka yadda kai zalunci. Hasali ba zaluncin da yafi balbalin bala'i kaman ka zalunci wanda bai iya kwato wa kansa haƙi, ka zalunci wanda in ka zalunce shi sai dai ce Allah ya isa, ba abin da zai iya yi, sai dai ya dangana. La nasira lahu illa Allah. In ka cuce shi ba mai iya karɓar masa haƙƙinsa sai Allah. To babu hatsarin zalunci kaman ka zalunci irin wannan. In ka zalunci irin wannan, da Allah madaukin sarki za ku yi shari'a, Allah ke kawo ka ƙara, shine shaida kuma a kotunsa a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, fazzulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshen sa fa yana komawa ne zuwa ga nadama. Duk lokacin da kai zalunci, to idan baka yi nadama a duniya ba, to ka shirya nadama tana gabanka a ranar tashin alkiyama.
Allah ka raba mu da zalunci, ka raba mu da fadawa da ke cikin nadama ta zalunci. Ya ku bayin Allah, bala'i na biyu da zalunci yake da shi, wato sai kiyama ta tsaya. Duk wanda kaga a filin alkiyama yana tafiya cikin duhu, yana fagauniya, ana banke shi yana faɗuwa, ana ture shi yana turmusuwa ƙasa, ana taka shi ana wucewa, in ya tashi cikin duhu yake, bai ganin gabansa, bai san gabar ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba. Kada ka bar raba ɗaya biyu, wannan mutum azzalumi ne. Saboda me? Saboda ainihin hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ka ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fattaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. A hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa zulm fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ka shaidin ku, inji Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zalunci. Kar ka yadda ka cuci wani, kar ka yadda ka kwari wani. Duk abin da zai shigo hannunka, tabbata ya shigo ta kyakkyawar hanya, bai shigo ta hanyar zalunci ba. Idan ka kuskura kai wannan, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, lalle zalunci dufai ne, ba duhu ɗaya ba, dufai ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, lalle zalunci dufai ne a ranar tashin alkiyama. Duk wanda ka same shi cikin zalunci a nan duniya, to idan kiyama ta tsaya a cikin duhu zai tashi, yana fagauniya, bai san gabar ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba, bai gani, yana tafiya cikin duhu. Ga duniya gaba ɗaya ta tunkaro, kowa na ta kansa, an fantsama, an watsu, an firgita, an raza. Ya ce Allah ya isa. Amma ita kuma ita ce wacce za duk jarun takarsa da ƙarfinsa ya ƙare akan wannan baiwar Allah. To yanzu da Allah wannan sai aka turo barawon ciyaman na local government yana sace kuɗin karamar hukuma, sai ya addu'a ya ce ciyaman ya zalunce mu, ya Allah, Allah ka mana magani shi. Allah zai saurare shi? Da shi ya zama ciyaman din, shegantaka da zai da bata fi wannan ba. In dai iya gwamnatin gidansa ta gagara yin adalci, to me yake zamanin ka bashi gwamnati ta gidansa da bata da giran ma ba a yi adalci akan ta ba, balle ta karamar hukuma? Idan dan kwadago ka ɗauko yanzu, ba wai aikin da ka sa shi ya zai inganta aikin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son bawa idan zai yi aiki ya kyautata shi. In kana da sana'a ka kyautata ta, ba shine damuwarsa ba. Damuwarsa ya za a yi bai wahala ba, bai shiga damuwa bai karɓi kuɗin ka. Wannan kadai shine tunanin shi. Saboda haka me zaka samu a ciki? Zalunci zaka samu a ciki. In dan kwadago ka ɗauka a gona, zalunci. In ka ɗauko mai faskare ya faskara maka itace, ya san yadda zai maka kumbiya kumbiya a cikin harkar. Duk wanda zaka haɗa hudda da shi yanzu, maganar ma da ake faɗa, 'yan kasuwa suka ce ta fuskar kasuwanci, wai je ka yi mun ya mutu, zo mu yi ya suma. Yanzu abin da ya saura kawai bari in yi da kaina, iya abin da ya saura ke. Yanzu za ka ga yaro yana ganin ba a gari bai da aikin yi, ka ce ka iya mota, ce zo in saya ma golf. To daga sanda ka saya masa golf din, ba wai ya za a yi kuɗinka da ka zuba ya fito shi ya samu kai ka samu ba. Damuwarsa kamin motar ta mutu ya sai tashi, kai kuma ka mutu, ba matsalarsa ba ce. To ka faɗa mun ta ina za a fara? Wannan shi yake jawo talakawa ku rinka addu'a Allah ya ki sauraron ku. In kuna roƙon Allah, Allah bai saurare ku ba, to ku bincika a tsakaninku, akwai zaluncin da kuma kuke yi, akwai cuta da kuma kuke a tsakaninku, wanda in kuka tuba daga gare ta kuka gyara, sai Allah madaukin sarki sai ya ji tausayin ku. In kuka roƙi Allah sai ya ansa. Idan kuka yi magana, Ubangiji sai ya ji abin da kuka faɗa, ya kawo muku agaji, ya kawo muku ɗauki. Amma idan ba ku yi wannan ba, to ba san san da bala'i zai kare ba. Allah ka gafarta mana. Bala'in zalunci na gaba, wato sai kiyama ta tsaya. Allah ka gafarta mana. Wallahi duk wanda kaga yana fama da talauci a filin kiyama, kun san duk talauci na duniya ƙarami ne. Talaucin duniya, ko ya tafi ya baka ko ka tafi ka bashi, dole dai za a yi ɗaya. Ko Allah ya kawo buɗi ku rabu, tunda dama bawa ne na Allah, kai ma bawa ne, Allah ne ya haɗa ku zauna tare. In Allah ya ga dama sai ce kai sai inda dare maka, na sallame ka, ya isa haka. Zai tafi ko ba zai tafi ba? In wannan ma ya gagara sai ka mutu, an dai rabu ko ba rabu ba? Da gawa Alhaji, da ta talaka, da ta fakiri, da ta mai ilimi, da ta mara ilimi, da ta gwamna, da ta masinja, da ta mai martaba, da ta me bambanci? Ba sunanta gawa ba? An rabu ko ba a rabu ba? To bala'in talauci wanda ba a rabuwa da shi shine talaucin lahira. Ba abin da ke kawo talauci a lahira kaman zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, ya kalle su. Hadisin Abdullahi ibn Unais, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce: "Atadaruna manil muflis?" Kai, kun san wane ne wanda aka yi gwanjan abin da ya mallaka ya koma talaka? Ka tara kuɗi, ka ci bashin banki, aka yi auction ɗin gidanka, aka biya, ka zama zero, baka da sisi. Kun san al-muflis? Qalu: "Al-muflisu fina ya Rasulallah man la dirhama lahu wala mata." Suka ce: "Ya Rasulallah, talaka a cikinmu wanda bai da komai, an mar wasoso, shine man la dirhama lahu wala mata, shine wanda bai da dirhami kuma bai da kayan da za a iya sayarwa a samu dirhami. Wannan shine al-muflis. Annabi sai ya kalle su saboda ba su ci ansar ba, ba su gane tambayar ba, ba su canka daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qazafa hadha wa akhadha mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha, fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, hatta idza faniyat hasanatuhu ukhidha min qatayahum faturha alayhi thumma turiha fi an-nar." Manzo Allah ya ce ba ku san waye matsiyaci ba, wanda tsiya ta kai masa, ta masa asin da asin, ta masa hula da jamfa da babbar riga da rawani, shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama gashi da sallah mai kyau, da an ce hayya alal sala, hayya alal fala, ya kulle shago, ya rufe ofis, ya bar aikin da yake, ya aje fartanyarsa, ya yi alwala, ya taho masallaci, da shi za a yi sallah. Ya yi sallah cikin natsuwa da kushu'i, ga kyakkyawar sallah ya zo da ita gaban Allah. Ya yi azumi, mai ƙoƙarin azumi ne, ga azumin Ramadan, ga azumi Litinin da Alhamis, ga azumi ayyamul bid, ga azumi a watan Sha'aban, ga azumi ainihin wato farkon watan wato ainihin Zulhajj. Dukkan wasu azumumuka da Allah yake so a yi duka yayi, ga kyawawan azumumuka ya zo da su. Bayan wannan, wa zaka, yana da dukiya, ya cire zakka, ya yi sadaka, ya taimaki addini, ga kyawawan ayyuka an zo da su, suna haske, suna kanshi, suna kyalkyali a gaban Allah. Da ka kalle shi kawai kaga dan aljanna. To amma an samu matsala. Ina aka samu matsala? Wa ya'ti wa qad shatama haza, sai ya zo ya zagi wancan. Wallahi kar ka yadda ka zagi wani, kar ka yadda. Ko sai yanzu babban bala'i kenan, duk inda mutum biyu suka zauna, wa za a zaga? Na uku za a zaga. Sai ka ce kai tsarkakakke ne. Kullum abin da ake jira kenan, a zagi wancan, a zagi wannan. Wallahi ku saurara ku ci, hatta 'yan siyasa ku ka ku bata lokaci wajen zagin su, ba riba kuke ci ba, asara kuke. Idan ciyaman ɗinku na local government ya sace muku kuɗi, kai ko kullum sai ka masa ashar sau bakwai, in ya wuce ka ce kaga ɗan iskan ɓarawon nan. To an rubuta satar da ya muku, ku kuma an rubuta zagin da kuka mashi. In kiyama ta tsaya, sai Allah ya sa a ɗauko zagin da kai mai da satar da ya maka, sai a auna. In zagin da ya kamashi, satar da ya tafi yawa, sai a ɗebi ladarsa a cika maka. In zagin da kai ya fi satar da ya yi yawa, to ciko ya biyo gyartai. Allah bai kyalewa. Ba ana yin an zalunce ka ka faɗa ba, amma menene zagin shi? To balle ka zagi wanda bai ji ba bai gani ba. To balle ka zagi malamin addini. Kai baka da iko, baka da aikin yi. Luhumul ulama masmuma wa adatullahi fi hatki muntaqisihim ma'luma. Wallahi kar ku yadda malamin sunna, cin naman malamin sunna guba ne. Malamin sunna naman shi guba ne, da ka ci ka ci bala'i. Sallama fa za a je a gidan malami fito da wuri ba, kawai sai a fara surutu. Malamai ma yanzu an koma mulki, wai sallama ma an yi. Ban gane me kake nufi ba. Ka san me yake a cikin gidan? Ka sani ko matansa nake faɗa ya zauna yana sulhunta su, ya kusa ya ɗinke magana, in ya taso za ta sake barkewa? Ka sani ko wata matsala yake bincike, ya fara gano logon matsalar, in ya fito ka cika masa ƙwaƙwalwa da surutun banza da wahi, in ya koma sai ya sake komawa daga farko, mi ara koma baya, ya gabar ya samu wata nukuda ya daure tukuna kamin ya fito. Ka san me yake yi? Ka sani ko wani wuri na karatun Qur'ani ya ɗora wa kansa yana so ya kai gaci, ya san ya fita da wuya ya samu karanta abin da yake karantawa a ranar? Ka sani ko a banɗaki yake san da kai sallama?
Ka sani ko tuwo yake ci, sai yanki cin tuwon sai ya fito dan kawai ka zo ka masa sallama, saboda kawai tsabar rashin adalci da rashin bada uzuri. Ku saurara ku ji. Gashi ya zo da sallah da azumi da ibada mai kyau, amma ina aka samu matsala? Ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya yi wa wannan sharri, ya masa ƙazafi, ya wawuri kuɗin wannan, ya zubar da jinin wannan, ya daki wannan. Ga ya duk sun biyo shi a filin alkiyama, suna so a ba su haƙoƙinsu. A ɗebi haƙƙin wannan a bayar, a ɗebi ladar shi a ce to kai karɓi, ni ma ya cuce ni ya Allah, me ya faru? Ya yi kaza. Allah ya ce ƙwarai haka ya faru, gare kuɗin a wajen mala'iku a kan fato ladar. Idan ka cuci mutum ₦2,000, sai a ɗebi sallar ka wuce Allah ya karɓa, kamar sallah 20 ko 30 ko 50 ko 100 a bashi, saboda ka cuce shi ₦2,000 ko 3,000. Wannan abin da bai taka kara ya karya ba. Kamin a ankara, duk ladan nan da ya zo da ita an kwashe a raba al'umma, bai da lada ko kwara ɗaya. Ga masu bin bashi ba bai gama biyan su ba, akwai wanda ya zaga, akwai wanda ya cuta, akwai wanda ya zalunta. To ya za yi? Allah sai ya ce ba matsala, ku rinka ɗebo zunubin su kuna damfara mashi. Lada ta ƙare, sai a fara masa laftun zunubi, sai an lafta an lafta, sannan sai Allah ya ce to ku danna shi jahannama, sai a wuce da shi wutar jahannama. Shi yasa a hadisin Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rajula la turfa lahu yawmal qiyamati sahifatuhu hatta yazunnu annahu najin. Ranar tashin alkiyama akwai wanda za a dago masa takaddarsa ta kyawawan ayyuka, in yi ganta cike da kyawawan ayyuka sai ya zaci a zuciyarsa ya tsira. Manzon Allah ya ce amma zalunce zaluncen da yi ba za su gushe ba, suna bin shi, suna farautar wannan ladar, suna kwalfewa, suna fincika, suna fisga, har sai ladar ta kare. In ba sa ba ga an fara masa laftun zunubi ana wucewa da shi zuwa wutar jahannama. Ku saurara ku ci. Idan ka zama ciyaman na local government, sai ka saci kuɗin local government ɗinku. Idan a local government ɗinka akwai mutum 500,000, to duk ladar da ka je da ita gaban Allah sai an ɗiba an ba mutum 500,000 a cikin ladarka. Duk ɗan local government ɗin da ka cuta yana da haƙƙi a ladakan nan, ciki za a ɗiba a biya shi, ciki za a ɗiba a biya shi. In ta ƙare kuma to ka saurari, an biya 200,000, saura 300,000, to sai an ɗebo zunuban mutum 300,000 nan, kowanne sai an kamfato a zunubinsa an lafta ma kamin ka tafi jahannama. Kar ka ɗauka ka ci banza, ba banza ka ci ba. Kun san wani abun baƙin ciki, ku zagaya ku ga abin da yake faruwa a local government namu. Haka fa kawai za a zo a zauna, kawai ciyaman da ma'aji da sakatare, kawai a zo a zauna a office. Musamman ciyaman ɗin yayi ƙarfi, kansiloli ma ba sauraron su yake ba. Kawai za a ɗauko kawai a ce a rubuta minute na meeting na ƙarya da bayin shi aka yi ba. An tattauna ran kaza ga watan kaza, kansila na ina ne ya kawo motion akan ya kamata a kai agaji wa mutanen wuri kaza domin an samu annobar ruwan sama. Kansila na ina ne ya yi seconding, an yi menene menene, council ta yi resolving, an samu complete resolution cewa za a kai agaji, za a sai kayan masarufi na miliyan 3 da dubu ɗari tara da ɗigo bakwai. Sai in an gama wannan rubutun banza da wofi akan tebur fa, kawai sai a cika takardun banza, ciyaman ya bada contract ɗin. Sai a cika takardun banza wai har an sayo kayan an kawo, an kawo su wajen store keeper, store keeper ya karɓa ya shigar da su, a cika record na store keeper. Sai a sake kuma cika record ɗin banza, ciyaman ya bada umarni a cire kayan na a rabawa waɗanda ya kamata a rabawa. Store keeper ya sa hannu, lalle an karɓi kayan, an je an raba. A kawo rahoton banza da wofi, a rubuto report, a zo a hada wannan duk a ɗaki aka yi akan tebur. Sai a ɗebo wa'annan maƙudan kuɗaɗe a cikin Ghana must go, a zuba kan tebur a raba, a ce kai ciyaman ga naka, ma'aji ga naka, auditor, store keeper. Kawai shi kenan a tashi a tafi ana dariya, kowa ya ɗura, ya ɗura da ƙyar buɗin motar sai yake ruwa ya cika shi da kuɗi. Wai kuɗin banza ne, shi wayo ne, he is a smart guy, ya san yadda ake yin aikin office. Wai an ci banza. Allah ya kai mu ranar tashin alkiyama. In banza ka ci, in bala'i ka ci, in kiyama ta tsaya za a gane. Idan kana gwamna ka saci dukiyar jihar ku, idan kana da a jihar ka akwai mutum miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 2, to duk miliyoyin mutanen nan sai sun ci kwalar ka a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wallahi za ka ga gwamna ya zo, talakawa sun shaƙe shi, kowa inda zai iya kamawa ya kamo, ya ci haƙƙin mata, ya cinye haƙƙin yara ƙanana, ya ci haƙƙin kutare, ya ci na makafi, ya ci na direbobi, ya ci na 'yan acaɓa, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci. Kuma gashi an zo gaban Allah, duk sun kewaye shi, ga mala'iku.
Ina ADC? Ya san inda dare mashi, ba ta kai yake ba, Your Excellency, ba ruwan shi da kai. Ina protocol? Protocol yana can gaban Allah, shi ma ta kansa yake, ba ta kai yake ba. Ina wayannan security da ake riƙe bindiga, ana muzurai, ana zara ido, ana wani wuri? Daga ran da ka mutu aka danna ka a kabari, ɗaya bai zama bakin kabarin ka, duk watsewa za su zuba ka, ba ruwan su da kai. Ina yan sai kayi sai kayi? Wallahi ba ka gani ko ɗaya. Ina kwamishinonin ka? Sun watse. Where are the advisors? They are not around. Where are the special assistants? They disappear, they disappear, they wallahi ba za ka ga ko kwara ɗaya kusa da kai ba a cikinsu, duk sun watse an barka. Sai suwa? Sai talakawa da ka cuta, ka zalunta. Ka tsaya gaban talabijin kana taiwa mutane ƙarya banza da wofi. Kaga gwamna a gaban talabijin yana ta fiki-fiki da ido, yana duk tanadin da ya kamata mu yi mun yi, maganar da ake yi mun yi odar magunguna da shirye-shirye, an kashe maƙudan kuɗi da suka kai miliyan 30.7 saboda maganin zazzaɓin cizon sauro. Alhali matsiyaci shine sauran da ya shanye jin al'ummar jihar. Idan ana neman sauran da za a fesa wa shelters shine. Kuma wani abun ban haushi, yawanci gwamnonin Najeriya duk sanda kalalu ba su nan, sun tafi Italy, sun tafi Germany, an tafi Faransa, an tafi ina. Wani ya amfanin wannan yawon da kuke? What is the wisdom behind it? Amfaninsa shine ku je ku gano development da wayannan ƙasashe suka yi, ko kuma ku zo ku yi tunanin ya kamata ku yi developing na ƙasar ku. To me yasa abin bai yin amfani? Why? Yanzu ku kalli wani bakin abun bakin ciki. Tun muna ƙanana, duk ɗan siyasa in ya miƙe zai kamfen a Najeriya, abin da yake cewa, "Ku zaɓe ni, zan kawo ruwan famfo." Ko ba haka ba? "Ku zaɓe ni, zan inganta wutar lantarki. Ku zaɓe ni, zan yi makaranta, zan yi asibiti, zan yi kwalta." Tun muna ƙanana. Yau in ɗan siyasa zai kamfen, da su zai kamfen. Haka ne? Kenan an yi su? Kenan har yanzu ba a yi ba. Shi yasa na yanzu ba zai kamfen su zai faɗa, saboda har yanzu ba a yi su ba. To me ake tsawon wannan shekarun? Kowa ya tashi abin da yake cewa zai yi kenan. Yau ma an wani ya tashi abin da ya ce zai kenan. Ku faɗa mun ƙasar da ta ci gaba a duniya inda zaka je kana yin magana wai a ƙasar. Yanzu ka je Saudiya ka ce ku zaɓe ni zan maka kwalta, sai su kai ka gidan kurkuku ko su kai ka gidan mahaukata. To za ka yi kwaltar a ina? Za ka yi kwaltar? An wuce nan, an kai matsayin gari ake ginawa. Riban man fetur da aka samu kwanaki, ƙasashe masu man fetur irin su Najeriya da Saudiya da suka samu, Saudiya da aka samu cewa ta aje a gina manyan birane. Cikin biranen akwai birni da za a gina wanda ana aikin tsawonsa kilomita 50, faɗinsa kilomita 50. A wannan ranar man fetur gari za a gina da benaye da flat flat da asibitoci da police station da yan Road safety da kasuwanni da wai sai an gama gina garin a ɗebo mutane a zuba a garin.
Mu ina namu ranar?
Mu kuma namu ana kawa sai aka ce to ayi budget. Yan majalisa masu doka a ƙasa suka ce to mu doka yadda za mu wawura. Yanzu kun ga bala'in da ake ciki. Governor na Central Bank, Sunusi Lamido Sunusi, ya yi magana ko bai yi magana ba? To dan me su honorable honorable ake tauna daga allon ka faɗa, ana ƙoƙarin za a zara ido? Dole ya taka tsantsan da bakin shi, dole bakin sannan ya to na je ya taka tsantsan da kai. Dan me baka yi da naka ba ka wawura ka ci? Baka yi taka tsantsan da naka ba. A ce wai dan majalisa a shekara guda makudan kuɗaɗen da zai zuba aljihun shi miliyan 370. Shekarar gaba ɗaya kwana 360 kenan, a kowace rana yana samun sama da naira miliyan 1 zai sa aljihun shi, sama da naira miliyan 1. Wannan naira miliyan ɗin nan ta kai albashin malaman makaranta wani local government a wata. Shi a rana ɗaya wai sama da wannan yake zubawa aljihun shi. Kuma sai wata 3, 4, 5 bai ma je jihar su ba, constituency nasu ma ba su gan shi da ido ba, sai wata 4, wata 5. Wallahi akwai 'yan majalisar da ma constituency ɗin ba sa zuwa. Sai a zo da issue mai muhimmanci wanda ya shafi al'ummar su, su ba su nan. Ana ina? An tafi Turai. Sai ka tambaye shi yana ina, wai ya tafi Dubai. Da ka zauna kana fira da shi, banda labarin karuwansa na Dubai ba abin da zai gaya maka. Dan me za ka yi wannan cutar? Allah ya baka gama lafiya, dole za ka wulaƙanta. Shi yasa za ka ga da dama sai an gama an sauka, a tsiyace, a wulaƙanta, a zama shirme, sannan a dawo cikin al'umma. Wani lokacin ne ake neman a yi mutunci. In kun yi wasa sai makale a masallacin ku ya ce shine lada. Amma na san da yake dan majalisa ko jam'i ba ku kai ya zo masallacin ba, ko ya zo ya zama lada, honorable lada. Dan me kuɗin ba za su kare ba? Yanzu ka ɗauki hotel ɗin da manyan mun nan suke zuwa a Dubai.
Hotel a cikin teku. Ina magana da wani wanda ya je wurin ya kwana, ya ce ɗaki sukan biya in za a kama suite $10,000 a rana ɗaya. $10,000 in ka canja kuɗin Najeriya naira miliyan 1.5. Kuɗin ɗaki kwana ɗaya, just a night. Ya kwana, da safe ya tashi. Akwai wanda yake gaya min wani da babba ya ɗauke shi, sun je sun ci abinci su biyu, aka kawo musu plate biyu, irin wannan bucket ɗin, plate biyu, abinda suka biya $2,000 su biyu. Su biyu sun zauna sun cinye naira 300,000 zama ɗaya. Saboda kai kuɗin talakawa ne aka sata. Yanzu akwai ɗan tiredan da zai ɗabi kuɗin tireda sai ya je ci plate naira 150,000? Akwai shi? Akwai telan da zai haɗa kuɗin ɗinki ya je ya ci plate naira 150,000? Su biyu wai sun zauna sun ci plate naira 300,000 su biyu. Shi kuma wannan ya cire ya biya $2,000. Saboda haka kana iya samun mutum shi kadai ya ɗauko karuwarsa, ya biya musu ɗaki $10,000, breakfast an ci $3,000, lunch an ci $2,000, dinner an ci $2,000. Sai ka haɗa lissafi, sai ka ga a rana ɗaya ya kashe kamar miliyan 2.5 daga shi sai karuwarsa, banda kuɗin da zai ɗauka ya bata, banda shopping da zai je yi mata. Da labarin tambaye ku, ko nawa aka tara, za su kare ko ba za su kare? Wani irin bala'i ne wannan? To ka faɗa mun ƙasar yanzu za ka je America ka ce ku zaɓe ni zan gyara wutar lantarki? Za ka je Ingila ka ce ku zaɓe ni zan muku asibiti? Inda haƙƙa dangare da akuya da kuliya suna da asibiti? Ba su da shi? Kadangaru da kuliyoyi suna da asibiti ko ba su da shi a Turai? To kenan kuna so ku ce Saudiya ta fi Najeriya ƙarfin tattalin arziki? Me aka samu a can? Good leadership. That's the only difference. Good leadership. Nigerian Airways shekara ɗaya aka fara su da alkududu jawiya a Saudiya, Saudi Airline. Saudi Airline yanzu in ban da Allah to sai dai ka samu shugaban hukumar jiragen ya iya faɗa maka adadin jiragen su. Najeriya nawa take da shi? Nawa? Ko ɗaya babu. Ina suke? Mu shugaban ƙasar Najeriya ma an taɓa samun matsala. Allah ma yake cewa wato abinda sanato yake samu a Najeriya a shekara ɗaya ya ninka abinda shugaban ƙasar Amerika yake samu sau shidda. Sanatan Najeriya abinda yake damuka a kuɗin Najeriya ya ninka albashin shugaban ƙasar Amerika sau shidda. Sanato ɗaya fa abinda yake samu. To can sun yi developing ƙasar su ko ba su yi ba? To mu ba uban shi ma bai taimaki uban shi ba. Dan yanzu aka samu wani sanatan uban shi cikin bakin talauci yake da shi, kwankwasan sa a bushe, da zaka kyasta a shana ka kunna tana iya kama. To wa zai taimaka? Ku saurara ku ji. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Shugabanci abu ne mai kyau. Gwamna kai sata abun mamaki ne. Ina magana da wani ciyaman na local government, gwamnan jihar su dan garin su ne, garin su ɗaya, saboda haka suna tare. Ya ce gwamnan da kansa yake faɗa masa, yake cewa mu gwamnoni in muka yi sata, duk azabar da Allah ya ga dama ya mana ba mu da, wato mun cancanta. Gwamnan yake faɗa, ya ce duk azabar da Allah ya musu cancanta. Ya ce saboda me? Ce ka gani nan da ni na taɓa yin deputy governor. Sanda na yi deputy governor, abinda nake samu a wata bai wuce miliyan 2, miliyan 3. Ya ce haka kuma nake riƙe iyalai na, har ne kyauta ne, alheri ne, abubuwa. Ya ce yanzu ina gwamna, a wata ban saci kuɗin jama'ar jihata ba, halal da gwamnati ta yadda in samu, zan samu miliyan 40. Bai yi sata ba. Ko kuma wannan shine babban ɓarawo a jiha, shi ya fi kowa sata.
Ya za a ce gwamna mai samun miliyan 40 ya zama babban ɓarawo a jiha? Me za ka yi da kuɗi? Na za ka kai su? Me za ka yi da su? Muna mitin da wani gwamna yake cewa a Najeriya wallahi ya san gwamnonin da gwamnan da duk watan duniya zai saci naira miliyan 500 a kuɗin talakawan shi. Ya ce ya san su. Duk wata zai saci miliyan 500. Duk wata ka saci miliyan 500, kai shekara 8, me za ka yi da su? Ina za ka kai kuɗi? Shi yasa Farida ta yi wani bincike, sai take cewa ya kamata a buɗe asibitin mahaukata masu gata a Najeriya. Aka ce su waye mahaukata masu gata? Ta ce shugabannin Najeriya. Ta ce don binciken da ya musu ta gane cewa akwai mahaukata a cikinsu. Ita ta fahimci kwakwalwarsu ta taɓu, jama'a ne ba su gane ba. Aka ce me? Ta ce ya mutum ɗaya a ce kana da gida sama da ƙasa 30. Mutum ɗaya kana da gidaje sama da ƙasa 30, ƙasa daban-daban sama da 30, ko ina kana da gida na miliyoyin ɗaruruwan kuɗi. Gidan nan sai ka shekara 2, 3 baka taɓa zuwa gidan ba. Alhali kana biyan gwamnatin ƙasa haraji na gidan. Ka ɗauki masu gadi biyu ko uku kana biyan su. Ka ɗauki masu bayin fulawa kana biya. Ka ɗauki kuku yana gidan kana biya. Ka aje motoci, ka aje direba, ka ɗauki mai goge tile da floshin na banɗaki, ka ɗauki mai goge carpet, ka ɗauki mai wanki da guga. Kowane gida salarin da kake biya da tax a gidan a kowane wata ya zama gidan kana kashewa gidan kamar miliyan 3 ko 4. To gidan kana kashe mashi kamar miliyan 3 a kowane wata, kana da guda 30, duk wata za ka ɗabi miliyan 90 na banza ka watsar da su, baka da lokacin da za ka je gidan. Me amfanin gidajen? Kuma da za a zo jihar ka ana iya samun asibitin da ko janareto babu, idan za a yi tiyata sai dai a haska tocila da caja ake haskawa ana tiyata. Don me ba za a manta wani sufada a cikin cikin shi ba? Ka je ka tara wayannan gidaje, kana ɗaukan wayannan kuɗin banza kana kashewa, me za ka yi da su? Take cewa ita fahimtar ta akwai taɓin hankali a cikin wannan, ita bata ga inda hankali zai shigo ba. Kai ku saurara ku ci. Sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da yake shugaban ƙasa, ba gabano ba, yana khalifa, an zo ana raba turare na talakawa. Yana da ɗa, ɗan nashi yana cikin masu rabon turaren. Da turare ya taɓa hannunsa, yaron sai ya goge a kan shi, a jikin gashin kansa. Ashe sai na Umar yana kallon shi, sai ce kai ya na gan turare taɓa hannunka sai ka goge a jikin gashin kanka? Ya ce to ya riga taɓa hannuna baba, da in wanke ruwa a yi asara shi ƙara in goge a jikin kaina, akalla gashin kan nawa zai kanshi, a tilis da ya yi amfani. Sai na Umar ya girgiza kai ya ce lalle kana ji daga gashin kankan nan sosai, kana son shi sosai. Da ya haka ya damƙo kwalar yaron bai burki da shi ba sai shagon wanzan. Ya ce yau yaron nan kwalkwabo na ga gashin kansa zai kai shi wuta. Sai na Umar radiyallahu anhu ana rabon ganima ta turare na talakawa, matar shi tana cikin masu rabon turare na talakawa, ana raba musu ana aika musu. Sai ya taba hannunta, bayan ta gama turare zai taba hannunka ai, sai ta shafe a jikin dan kwalinta. Da daddare shugaban kasa ya matso kusa da High Excellency sai ji kanshin turare. Ya ce nake jin kanshin turare? Ta ce a dan kwalina da zuba ka samu rabon turare ba? Ya ce ya ƙwarai da gaske. Ta ce to da ya taba hannuna maimakon na wanke shi ne sai na shashafe jikin dan kwalin, shi yasa ka ji na kanshi, ba ɗiba ne ba, wanda ya taba hannuna wajen rabiya shine wanda na shafa a jikin dan kwalin. Sai na Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kin gin kiris ni da ke kai mota. Sai fincike dan kwalin daga kanta, ya ɗebo ruwa ya maka ya fara wankewa. In ya sunsuna sai ji kanshin turaren har yanzu akwai. Sai ya fara gurza dan kwalin a jikin ƙasa, ya maka ruwa, ya mulka, ya mulka, ya maka ruwa, sai da ya ji in ya sunsuna dan kwalin bai jin komi sai warin ƙasa. Ya miƙa mata ya ce to mai ta istighfari ko Allah zai gafarta mana kan mu fito cikin masu cin dukiyar talakawa a lahira. Sai na Umar yana shugaban ƙasa, matarsa ta taɓa cewa ya bata kuɗi ta sai alawar lemu, ta sai sweet, ta sai tontom ta sha. Ya kalle ta ya ce min ana li thamanul halwa fa ashriha. Ya ce idan na ga abin da zan iya saya miki alewa da shi, alewa ta tsinka yawun baki bai da abin da zai sai. Ga kuɗi a makare, ya ce na talakawa ne, ba mu da ikon taɓawa. Bai da kuɗin zai saya matarsa alewa. Sai ga gwamna ya aiko mashi, ranka dai mu fa nan kuɗi ya taru mun rasa ya za mu yi da su, ya za a yi? Cabɗe, ina ma Najeriya ne a ce kuɗi sun taru, wai a tambayi ya za a yi da su. Ai wani ne kawai zai zo lugaji ba da wani katon aljihu duk ya kwashe su a rasa yadda aka.
Wai ka ji mutum ɗaya wai an kamo shi, wai ana tuhumar shi da ya saci biliyan 100, wai har ya amince ya biya biliyan 40 da wani abu. Biliyan, miliyan ɗaya, miliyan dubu shine biliyan 1. Wai mutum ɗaya wai har ya bada biliyan 40 da wani abu cikin abin da ya sata. Yana hira da abokansa yana duk abin da aka karɓar nan ba a talauta ne ba. Gidaje na, gidana da ke ƙasa kaza, ko ganin gidan ma hayyo ban yi ba. Kuɗi ya taru, ya za a yi da su? Ya ce a je ma'aikata a musu ƙarin albashi. Aka yi ƙarin salary, aka bugo, har yanzu akwai kuɗi, ya za a yi? Ya ce duk ma'aikacin da yake da haƙƙi a gwamnati a biya shi, da wani mai leave grant, wani mai arrears, wani duk kowa a biya, wani mai menene menene, wani waye, wani sabalan gratuity, wani menene allowance, wani duk a biya kowa da kowa. Aka aiko aka ce an biya, har yanzu akwai kuɗi, ya za a yi? Sai na Umar ya ce duk maraya da ke cikin jihar a sa masa albashi a rinka biyan shi. Aka sa albashi aka biya. Aka aiko aka ce kuɗi ya saura, ya za a yi har yanzu? Ya ce to ita uwan marayu ita ma a sa mata salary. Aka aiko aka ce kuɗi ya saura, ya za a yi da shi? Sai na Umar ya shiru, ya ce to a zagaya cikin gari, duk wani gwauro da gwauruwa da tsulu da tsuluwa da bundaki da bundaki, a masa sadaki da akwati mai taya a shigar da su. Shugabanni masu me? Masu adalci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wuce 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata ba, wani ɗan uwa yake nuna min da idonsa, sanata, wai 'yan wasan kwaikwayo yana neman ta, ya saya mata motar miliyan 12, jeep ta miliyan 12, ya kama mata katon gida ya aje ta, sai dai shi ya zagayo, ba a kashe janareto a gidan. Kuma wai ya dan turo mata miliyan 100 kyauta, in ji alarama, bayan motar miliyan 12, 'yan wasan kwaikwayo kawai saboda shi ke zagayowa. Kana iya samun wata gwaggon shi wallahi ba ta da zanin sallah. Kana iya samun wani kawun shi bai da riga zuwa masallacin juma'a. Amma yarinya sai ya saya mata mota ta miliyan 12, ya kama mata kantame mai gida, 24 hours generator na aiki a gidan, ya murƙo so mata miliyoyi. 100 million, 100 million. Wayannan wai su ne shugabannin al'umma ta kaka. Ya za ya so yin gaskiya? Dan me ba za su iya kashe kowa saboda su samu mulki ba? Dan me ba za su iya yin kowane irin ta'addanci saboda su samu mulki ba? Dan me ba sharrin da ba za su yi wa al'umma saboda su samu mulki ba? Ya za su yi su tuna da Allah? Ya za su saurare ku? Ta ina, ta kaka? Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da yake khalifa, yana zaune a ofis yana aiki da daddare, sai ga ɗansa ya shigo cikin ofis, ya ce, "Baba, mahaifiyata ta aiko ni wajenka." Sai ya ce, "Dakata, kar ka faɗi aikan." Sai yaro ya dakata. Akwai fitila a kunne, sai ya kashe fitilar, sai ya kunna wata fitila a gefe. Sai ya ce, "Faɗi damuwar." Sai ya ce, "Mahaifiyata ta ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza." Yana gama bayani sai ya ce, "To ka kammala?" Ya ce, "Eh." Ce, "To shikenan, na ji, je ka abunka." Da ya tafi sai ya sake kunna fitilar farko ta da, sai ya kashe wannan da ya kunna daga baya. Mutane na zo na shi aka ce, "Haba khalifa, ya kunna kunnen fitila da kashe kashen fitila kake? Ba ku gane hikimar ba?" Suka ce, "Ba mu gane ba." Ya ce, "Yanzu ɗana ne ya zo zai kawo min matsalar gidana." Ya ce, "Matsalar gidana is personal, ba ta shafi aikin gwamnati ba. To ya shigo ofis, fitilar da ke cikin ofis ɗin, kananzir ɗin da ke ciki da kuɗin talakawa aka saya. Idan na saurari matsalar gidana wacce bata shafi talakawa ba, da fitila wacce kananzir ɗin da kuɗin talakawa aka saya, ai na ci dukiyar talakawa ba bisa haƙƙi ba." Ya ce, "Ita fitilar da kuka na kunna daga baya, da kuɗi na halal malak na sai kananzir ɗin da na zuba a ciki. Shi yasa na kashe ta gwamnati na kunnatawa, na saurari matsalar gidana. Yanzu na gama da matsalar gidana, sai in kashe, sai in kunna fitilar gwamnati a ci gaba da aikin talakawa." Khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Kun san me ya faru? Wallahi sanda yake shugabanci, ku karanta Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti, sai da aka kai matsayin da kura da akuya za su yi kiwo a wuri ɗaya, kura ba ta iya taɓa akuyar. Kun san dalili? Ya za ta taɓa akuyar? Shugaba ya yi adalci, ƙasa ba a iya zalunci. Wannan fashi da kuke ga ana yi a cikin ƙasa, da sace-sace da kwanta-kwanta da tashi-tashi, Abin da ya kawo ta zaluncin shugabanni. In yau shugabanni suka yi tuba suka gyara, Allah bai ƙara bari a yi wannan ta'addanci a cikin ƙasa. Har yanzu je ka Saudiya, saboda shugabanni na kamanta adalci, za ka yi yawo da daddare, ka aje kayanka a fili, ka aje komai a waje, banda Allah ba abin da kake tsoro. Saboda shugabanni sun kamanta me? Sun kamanta adalci. Su Dr. Pakistan sun taso daga Sokoto za su zo Kano, sai da suka kusan kwana 2 a hanya saboda 'yan fashi. Abin da fi ba su mamaki, jami'an tsaro ke tare su akan hanya. Jami'an tsaro za ce, "Ku dakata, ku dakata." In sun ce lafiya, jami'in tsaro ya ce ana fashi nan gaba, ana fashi nan gaba. To kai me aikinka? Ka je ka gano me yake faruwa mana. Zai je? To za ka ga laifin shi, shi ma an zalunce shi. Ko akwai ɗan sandan da ba zalunta ba a Najeriya? Ku je Saudiya, nawa ne minimum last constable salary a Saudiya? Last constable salary a Saudiya riyal 3,000, 120,000 naira. Naira 120,000 shine mafi kankanta albashin ɗan sanda a Saudiya. Naira dubu nawa? 120 a wata. Da Allah, ɗan sanda aka bashi 120,000 a wata a Najeriya, zai iya riƙe matar shi da yaran shi ko ba zai iya ba? In ya san cewa ko ya mutu za a biya fansho da gratuity, 'ya'yansa ba za su tagayyara ba, zai iya riƙe bindiga ya tafi ya karo da 'yan fashi ko ba zai ba? To shi ya san halin da yake ciki. Duk wata ba da ka sani a duniya akwai ta a gidan shi. Ba masara, ba tattasai, ba. Kuma in ya kuskure ya mutu, ya ga 'yan uwansa da suka mutu har yau iyalansa suna nan sun shiga uku, sun tagayyara, entitlement ɗinsu an ƙi a biya har yanzu. Dan me zai je da shi ya je a kashe shi? Zai daidai? Ba zai je ba. Ku yi haƙuri ku je da Allah. Za mu ce musu su yi haƙuri su je mana, amma dai an musu adalci? Su ma ba musu adalci. Saboda haka daga nan zai tsaya ya ce, to ana fashi, guda ka ta daga nan. Ce mu ci gaba da tsayawa, in mun ga mota ta bullo kawai ga jami'an tsaro kowa da AK-47 an tsaya ana jira. Can sai wani jami'in tsaro ya magana, ya ce, kai jama'a saurara. Duk aka yi tsirga, jama'a an taru. Ya ce, a matsayina na ƙwararren jami'in tsaro, ya ce, a matsayina na ƙwararren jami'in tsaro, na fahimci tsayuwar mu a wurin nan tana da hatsari. Aka ce, jami'in tsaro, akwai hatsari kamar yaya? Ya ce, kun san mu expert ne, professionals. To ya ce, to a matsayina na professional, lissafin da na yanzu shine, wato kun san akwai tactics. Ya ce yanzu yan fashin nan a gaban mu suke fashi. Aka ce ya ƙwarai da gaske. Ya ce to tana yiwa in sun gama fashin ya zama can suka kara gaba, kun ga abin bai shafe mu ba. Aka ce haka ne jami'in tsaro. Ya ce and there is probability. Ya ce and there is probability idan sun gama su U-turn su biyo ta nan. To idan suka U-turn suka biyo ta nan, muna tsaye bakin hanya, suna iya yin asharon tsuntsaye da bullet, akwai hatsari tsayuwar mana. Aka ce to ƙwararren jami'in tsaro, ya za a? Ya ce billahi lazi mu shiga daji da gudu. Sai da Allah barin tambaye ku, ya me zai hana to ayi? Me zai hana? Shugabanni ba ya adalci ba, dan me banna irin wannan ba za ta ci gaba da samu a cikin ƙasa ba? Wallahi ba a daina kwanta-kwanta akan hanya matuƙar ana kwanta-kwanta a sakatariya ta local government. Ba a kwanta-kwanta, ba a daina kwanta-kwanta akan hanya matuƙar ana kwanta-kwanta a government house. Ba a daina kwanta-kwanta akan hanya matuƙar ana kwanta-kwanta a presidential villa. Ana yi ko ba yi? Maƙudan kuɗin da aka tara saboda gyara wutar lantarki suna ina? Maƙudan kuɗin da aka tara saboda yashe tekun abin nan River Niger suna ina? Bashin da aka je aka murƙuso yana ina? Wanda aka ce za a murƙuso yanzu ina za a kai shi? To wai da Allah bari in tambaye ka, Honorable Chairman, mutanen local government ɗinka duka kowa ya zo ya ci kwalaka a gaban Allah cewa ka cuce shi, ladaka ake so ciki a ɗiba a bashi. Da Allah ya tunani, filin kiyama ka tashi ga nauyin bala'in kayanka da ka ɗauka, dama ka yi zina, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka yi iskanci, ka sha rawar disco, ba iskancin da baka yi ba, duka kai kaɗai. Ka sace motar gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya saci dukiyar gwamnati za a ɗoro masa ita ya zo da ita gaban Allah ran tashi alkiyama. Za a ga wani an ratiyo masa kaji, kajin gwamnati ne ya sata. Za a yi baki an siyo kaji kaman guda 200, matsiyaci shi kaɗai kwashi 50 saboda shi ne shugaban ƙaramar hukuma, ya kai gida. To in kiyama ta tsaya, kaji guda 50 ɗin nan sai a ratiyo masa shi a wuya, suna ƙara suna tsu tsu tsu, ana honorable ya yana ku balli daidai. A jihar ku gwamnati ta ce za a yi wa talakawa buɗe baki, taimaka masu da abincin buɗe baki. Akwai gwamnoni masu yin tunanin wayannan ayyuka na alkhairi. Gwamna ya ce bari mu tallafa wa talakawa, bari mu ware maƙudan kuɗi a rinka abinci ana raba wa talakawa, a zaɓi wasu centers ana ce da talakawa fi sabilillahi. Sai aka ce kai kuma kai ɗan kwamiti ne ko shugaban kwamiti. Aka waro maƙudan kuɗi aka kawo domin ku rinka ciye da talakawa abinci. Wai kai ka rasa sanda zaka zama ɓarawo sai a Ramadan. A Ramadan ma ka rasa kuɗi da zaka sata sai na buɗe baki. Wato kai a cikin yan wutan ma kai original ne, not photostat copy. Kai a cikin yan wutan ma ɗan wuta ne na musamman. Shi ke an ce a kowace rana za a yanka kaji 100 da rago huɗu da bijimi ɗaya. Kawai yan kwamiti ku sace rago ɗaya, kowa ya kwashi kwaji 10 ya gida. Wai banza za a ce saboda kayan gwamnati ne. Za a ga tsiya ranar tashin alkiyama. Wallahi za ku ga wani ɗan kwamiti an ratayo masa rago a wuya, rago yana ta ihu yana ƙara, in ji annabi. Annabi ya ce shatun tayar, wani ya ratayo akuya a wuyan shi tana ƙara tana ihu. Akwai wanda ya saci bijimin gwamnati an ratayo mashi a wuya. Wani ya sace jib ta gwamnati, a ce matsiyaci duka a ɗora mashi, zai ce ba zai ɗauka ba? Wallahi ka saci motar gwamnati sai an ɗoro maka ita ran tashin alkiyama. Shine ma'anar wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Bayan haka,
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala yahmilunna asqalahum. Allah ya ce za su ɗauki nauyin su wanda suka jibgo kansu, wa asqalan, da wani nauyin ma asqalihim, tare da nasu. Bala'i yayi bala'i. To ga wannan ka ɗauko an ratayo maka wannan an jibgo da su, za ka yi gudun fanfalaki ka nufi gaban Allah. Da an ganka da wannan tarkacen an san ɗan wuta ne, ana baka wuri. Kana isowa gaban Allah kuma jama'a ƙaramar hukuma ku gaba ɗaya su taso. Wannan yana ya Allah ya saci kuɗin mu, a kwato mu haƙina. Ya Allah ya danna haƙina, a kwato mu. Ya Allah da gangan kuɗin ilimi ya murƙushe aka bai ƴaƴan mu samu ilimin da ya dace ba. Wani babban bala'i a ƙasa. Shi yanzu ka samu sai ka je jiha ka samu duk makarantun gwamnati da ke jihar ba kwamishina ɗaya da ke da ɗa a makarantar. Wallahi akwai jihar da zaka je ka samu ko kwamishinan ilimi bai da ɗa a makarantar gwamnati. Kai kwamishinan ilimi ka ya kamata akalla a samu ɗanka a makarantar gwamnati, ko dai ya dinga kawo maka rahoton me ake aure. To shi ma bai da ɗa aure. Kowa nasa yana private schools, wasu ana Turai, wasu ana Singapore da kuɗin talakawa. An lalata ilimin, an ban 'ya'yan talakawa cikin jahilci don a ci gaba da bautar da su. Zaluncin bai tsaya nan ba ma, kuma 'ya'yan talakawan su za a nemo a koya musu shan ƙwaya, a ba su gariyo, a ce su je su rinka kashe kansu. Duk inda ka je akwai su 'ya'yan talakawa saboda tsabacin amana. Ka ƙi kai da su samu ilimin da ya dace. Akwai resources da za a iya sama musu aikin yi, ka ƙi kai da ka bullo hanyar da za su samu aikin yi. Ka sace kuɗin su, ka talauta su, ka yi zina da 'ya'yansu, kuma ka ɗebo 'ya'yansu maza ka mai da su mahaukata, ka ba su ƙwaya suna sha. Ka ɗebe naka ka kai Turai su wa karatu ingantacce, su dawo su ci gaba da murƙushe 'ya'yan talakawa saboda kawai kai ne shugaban azzalumai na ƙasa. Ba abin da ya dame ka. Shi yasa yanzu duk inda ka je akwai. In ka je Gombe akwai 'yan kalare. In ka zo nan Bauchi ba kalare ake ce musu ba, 'yan sara suka, ko ba haka ba? Idan ka je Borno da Yobe ana cewa 'yan area boys, ECOMOG. Borno da Yobe ECOMOG. In ka je Sokoto, Kebbi, area boys. In ka je Kaduna, in ka je Kano ana ce musu 'yan jagaliya. Duk jihar da ka je da sunansu.
Wai 'yan jagaliya, 'ya'yan waye? Da gangan 'yan siyasa suka mai da su mahaukata. Wallahi gwamnatin jihar Kano ta taɓa tara irinsu a wasu santa santa, an yi ɗaya ɗan batta, ɗaya Gwarzo, ɗaya a Kadawa. Aka ce ya kamata a samu malamai su je su musu wa'azi, a taimaka musu sana'a, ma kamin nan akwai a musu wa'azi ko ɗan imanin su zai farfado. Sai zama ina cikin wa'anda suka je domin a musu wa'azi. Wallahi na ga abin mamaki, mutane an mai da su mahaukata. Daidai sanda muka isa, na samu wani ya fito yana ashar, yana wai na ji maluma aka kawo za su mana wa'azi, billahi lazi ko Annabi Muhammadu aka turo ya sai ɗebo ashar ya tura wa Annabi. Saboda kawai 'yan siyasa sun lalata kwakwalwar shi, an bugar da kwakwalwar gaba ɗaya. Kwana 3 ana musu nasiha, wallahi sai da ya zama da su muke kwana ana sallar tahajjudi cikin dare kamin gari ya waye. Malam Gali yana faɗa mu akwai iyayen da suka zo suka same suka ce tun daga ranar 'ya'yansu suka fara sallah har yau ba su daina ba, ko sallah ba su. Mun yi sallar magariba, wani ya zo yana tambaya ta, ala gafarta malam, tambaya. Nace me ya faru? Ya ce to ni na zo an yi sallah, na ɗauka sallar magariba ce, ashe wai isha ce aka yi. Kuma bayan na fito wai sai aka ce mu raka huɗu ne ma aka yi, ni na ɗauka uku ne. Emergency na ga ayi ta sharp sharp. Wai to ya sallasa? Waɗanda su waye? Duk 'yan siyasa suka lalata mana wannan. Wai ya za ka yi da wannan bala'i ranar tashin alkiyama? Lada nawa ka tana da wacce za ka je gaban Allah da ita? Kai, hadisin Abdullahi ibn Unais radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyama huffatan urratan gurlan buhuman. Qalu wa ma buhuma? Qala laysa ma'ahum shay. Fayunadihim bisautin yasma'uhu man qaruba kama yasma'uhu man ba'uda. La yanbaghi li ahadin min ahli aljanna an yadkhula aljanna wa ahadun min ahli an-nar yatlabuhu bi mazlamatin, wa la yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nara wa ahadun min ahli aljanna yatlubuhu bi mazlimatin hatta al-latama, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah ibn Unais yake cewa za a tada mutane ranar tashin alkiyama hufatan, barefooted, ba mai takalmi. Duk takalman nan da ka tara, in kiyama ta tsaya ba ko ɗaya, gudu za ka rinka yi da kafa, gudu. Hufatan urratan, kuma kana tsirara yadda ka zo duniya, yadda mahaifiyarka ta haihu ka ka faɗo tsirara, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ba agogo, ba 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 ba, urratan gurla, domin a tabbatar maka da kai da kiki ne, loba za ka tashi. Ba zan ko a nan duniya loba ya rena masa hankali, to loba kuma za ka tashi buhuma, baka da komai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kun ga yadda na faɗan nan, haka zan tashi, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, loba, ba komai, ba haka kawai gudu gaban Allah. Haka alaramma zai tashi, haka liman zai tashi, ciyaman na Bauchi Local Government haka zai tashi, gwamnan Bauchi haka zai tashi tsirara, mai martaba Sarkin Bauchi a ranar ba rawani, ba alkyabba, ba ba ba, tsirara haka za a tashi, ba mai takalmi, haka za a tinkari gaban Allah. Ni kuma na san Annabi ya faɗi magana, wallahi sai ta faru. Duk haka za mu tashi. To wai me amfani wannan duke da ake ta sata? To duk ina za ka yi ta? Wani wanda zai baka haushi, kaga mutum wai ya kai shekara 60 ko 65 a duniya, amma sai sata kuɗin talakawa ke baji ba gani. Wai nan gaba zai dawo ya zauna ya fara cin daɗi. Wai nan gaba, yanzu fa ya kai shekara 65 zuwa 70, wai yana magana nan gaba. Yanzu Allah da ciyaman na Bauchi Local Government ya baka kwangila, ka samu mahaukaci aka baka LPO, low purchase order. In ka kamo wannan, ya kamata a biya ka ko bai kamata a biya ka ba? Yanzu ka kai 65 zuwa, to me za ka yi da kuɗi? Me za ka yi da su ka ji daɗi? Duk kuɗin da ka tara, ita rayuwar duniya matsalar ta tana da limit. Tana da me? Ko baka mutu ba, tana da limit. It is seasonal. In season ɗinka ya ƙare, an gama. Shi yasa kuka ga ayoyi da yawa Allah rama Allah sai siffanta maka rayuwar duniya, sai siffanta maka ita da ruwan sama, da yadda tsiro yake fitowa. Yanzu idan aka yi shuka, in ta fito ana ba ta ruwa da taki, za ta kyau ko ba za ta kyau ba? To Allah rama, buga musu misali. Wa drib lahum
Ko arewa.
Wa drib lahum masalan hayatid dunya kama
واضرب لهم مثل الحياة غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Kai, ku saurara ku ji. Allah madaukin sarki yana ba mu yadda rayuwar duniya take, sai ya bata siffofi siffofi guda uku. Siffa ta farko, sai Allah ya kira ta da la'ibun. Me ake cewa la'ibun? Shine wasa, drama, wasan kwaikwayo. Ya ake wasan kwaikwayo? Eh, kamar Alaramma, sai mu ce shine mai martaba Sarkin Bauchi, ko ba haka ake ba? Ba haka ake ba? Sai mu samu wani haka, sai mu ce shine Alhaji Babba. Sai a samu wani katon gida, bai masa gidan waye ba, da wata katuwar mota aje a mika masa handset, a ce to nan ne, a ce to riƙe. Mai handset ya ce kai fa kaman danne danne, yana ba zan yi ba. Shi ke da sai jingina jikin motar, sai ya fara surutun banza da wofi. Ya Alhaji Mansur, kana ina? Gani nan yanzu nake dawo daga Hong Kong, ƙasar China. Ya ce ni ma na je Dubai, amma yanzu ina dawa, na yi oda kaya na biliyan 3. Yanzu ana menene menene, kwastar ɗin su matsa mana lamba, sun ce sai an ba su miliyan 7. A yi ta surutun banza da wofi, ko ba ka ke ba? A samu wani a ce ango, wata amarya. To amma duka wayannan ame a wasan kwaikwayo. An gama wasan kwaikwayon, sai kaka sai Alaramma ya ce shine mai martaba sarki har yanzu. Wannan katuwar rigar da aka sa masa sai cire, ce ga kayan ku, dama ta dame ni. Ango sai ce amarya mu tafi. Wataƙila ba bai santa ba sai a wasan kwaikwayon. Duk abin da ka samu a duniya a wasan kwaikwayo ne, kuma an kusa a yi the end. Kana mutuwa, the end. In kana da hankali ya kamata ka gane me ake nufi. La'ibin wa lahawun, wargi. Me wargi? Shine abin da yara suke. Ku rinka lura, idan ka kawo tifa ta yashi ka juya ƙofar gidanka, yara na son wasa a yashi, balle an ɗanyi ruwa ya jika shi. Kawai da safe yara ya zo sai su taru, kawai sai su rinka yin gida da, ko ba haka ba? Gidan me? Gidan yashi ko da ƙasa haka ana yi. Wannan kaga wani ana faɗa na ka shiga cikin gidana, billahi lazi za mu yi bala'i ni nan. Kowa ana ta rikici, wa me yasa aka shiga gidan wannan, me yasa aka shiga gidan wannan? Ba ka ake ba? Wannan da safe kenan. Can 11 zuwa 12 in rana ta dake su, hantsi ya kalli ludayi. Kowane yaro ya ce billahi lazi ne abun ya ishe ni haka. In ya tashi, gidan da ɗazu yake faɗa kar a taɓa, ta kai zai tattaka ya wuce. Wallahi duk gidajen da ake ginawa matsayin su kawai kenan. Da hantsi ya daga an hura ƙaho kenan, ta kai zaka bi ka wuce, ba ta su kake. Duk wannan gidan da aka yi. Kwanaki wani gwamna ya sai gida Abuja miliyan 300, kuma ya ce bai san gidan, a rushe filin yake su, saboda kawai a yi wasa da dukiyar al'umma. Miliyan 100 ko gidan ba plan ɗin bai mashi ba, a rushe shi gaba. Abu na gaba shine tsiro, shine kamar gaisin. Yayin da aka shuka masara, ana sa mata taki, ana sa mata ruwa, za ga tana ƙara kyau. Ɗan adam yana matashi kenan, yana girma, yana ƙara kyau saboda ya samu kuɗi, ga abinci mai kyau, ga duniya. Akwai season, akwai iya limit na masarar, shekarun da take rayuwa, watannin da take. Da lokacin rayuwarta ya ƙare, ta kai wani matsayi, sai ta fara bushewa. In za ka ɗebo duk takin Najeriya ka zuba mata, duk ruwan duniya ka zuba mata, sai ta bushe saboda bai mata amfani a lokaci. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ɗan adam, duk kuɗin da ka tara akwai matakin da za ka kai kuɗin ba su maka amfani. Abinci mai kyau baka iya ci. In ka ci farfesun kaza sai ka kwana zawo, baka iyawa. Ga gado mai laushi, in ka kwana sai ka kumbura, sai dai ka kwana ƙasa. Da a samu kyakkyawar budurwa a aura maka, ƙara a samu tsohuwa wacce ta iya kunu, ta fi ta amfani. You are now just a zero behind a decimal point. Baka da sauran amfani ko. To wai me za a yi da dukiyar? Ina za a kai ta? Ga annabi yana cewa za a tashi huffatan urratan gurlan buhuma. Suka ce me buhuma ya Rasulullah? Annabi ya ce laysa ma'ahum shay, ba komai tare da su. Annabi ya ce a lokacin ne wani mai kira zai yi kira, Ubangiji zai yi kira, da na nesa da na kusa duk za su ji kiran daidai. Yadda na kusa zai ji haka na nesa zai ji, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai ce kai duniya duk an yi general assembly, kowa ya saurara. In an saurara, Allah ya ce to ana malik ana dayyan. Allah ya ce ni ne mai mulki kuma ni ne mai sakayya tsakanin bayi a yau. Allah ya ce ba zai yiwu ba dan wuta ya tafi wuta alhali akwai dan aljanna na da haƙƙi a kansa, sai an karɓi haƙƙi, in ma zai tafi wuta ya tafi. Dan aljanna bai zuwa aljanna alhali akwai dan wuta na bin shi haƙƙi, sai an karɓi haƙƙin. In akwai abin da ya saura da zai iya kai shi aljanna ya wuce, in babu da shi da wannan dan wutar su tafi wutar tare, in ji Allah.
Amma ba mai shiga wuta ko shiga aljanna alhali akwai mai haƙƙi a kai shi. To kai ka ci haƙƙin wannan, ka ci na wannan, ka ci na wannan. In kasuwa ne, akwai wanda shi sunan shi baka biyan bashi. Shi dukiyar kowa zai karɓa kuma ba damuwarsa ba ne. In kai magana ka ci kuɗin mutane, ce to ai bashi hanji ne, cikin kowa akwai. Wai bashi hanji ne, cikin kowa. Wa ga maka cikin kowa akwai? Mutum ne fa ya mutu, aka zo za a yi masa sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal alaihi dainun, ana bin shi bashi? Aka ce eh ya rasulullah. Annabi ya ce sallu ala mautakum, ku yi wa gawa ku sallah, ni ba zan sallaci gawar da ake bi bashi ba. Bashi, bashi. Nan take wani sahabi ya ce ya rasulullah, na ɗauki nauyi zan biya masa. Annabi ya ce wa mai bin bashin, ka amince? Ya ce eh, na amince. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu nauyin ya koma kanka, gawar ta kuɓuta daga bashin, saboda haka ku zo mu yi sallah, zan limanci sallar gawa. Sannan annabi ya gawar sallah. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, idan na je fagen daga na samu shahada zan wuce aljanna? Annabi ya ce kai tsaye, straight forward. Har ya fara tafiya, annabi ya ce kai dawo. Ya dawo ya ce me ka tambayan? Ya ce idan na mutu a fagen daga na samu shahada, jihadi na musulunci, zan tafi aljanna? Annabi ya ce za ka tafi aljanna, sai dai in an baka amana ka ci ko ana bin ka bashi. In akwai wannan kan sai an warware matsala, baka tafi aljanna ko ka samu shahada. In akwai amana da aka baka ka ci amana, ko bashi baka biya ba, baka wucewa. Ya ce ya Rasulallah, yanzu nan kace mun ba matsala. Annabi ya ce kana daga, Jibril ya gangaro ya ce a kira ka a faɗakar da kai akwai matsala. Bashi ba inda ma da amincewa ka karɓa. To me kake tsammani ka saci dukiyar wannan, ka ci dukiyar wannan, kuma ka ce kiyama in ta tsaya tafi aljanna? Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ci. Yadda zalunci haramun ne, taimakon azzalumi haramun ne. Taimakon azzalumi me haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ana ala khasumatin bi zulmin, duk mutumin da ya taimaka wa wani mai husuma, wani mai jayayya, ya san azzalumi ne, amma duk da haka ya taimaka mashi, annabi ya ce faqad ba a bi ghadabin min Allah, to wannan mutumin ya koma da fushin Allah madaukakin sarki. Shi yasa lauyoyinmu na Najeriya 70% ko 60% ko ma sama da haka watakila cikin fushin Allah suke kwana, cikin fushin Allah suke tashi. Domin zaka samu lauya, zaka je kai sata ko kai cuta ko kai kwara ko kai zamba cikin abinci, ka ɗauko lauya ya ce to mu lauyoyi kamar likitoci ne, ba mu iya baka magani sai ka faɗa mana gaskiya. Ya kwashe gaskiya, ka ji yadda aka yi sata ne, shanu ya bani amana na sai da su, aka yi kaza, na kashe kuɗin, cuta ne. Sai ce to case ɗinka babba ne, kaga yanzu wannan laifin da kake aikatawa, idan aka ce za a prosecuting ɗinka by virtue of penal code, kundin laifuffuka na arewacin Najeriya, a sakin layi na 89, ƙaramin kashi cikin baka, hukuncin ka ɗaurin shekara 6 a gidan yari. Sannan kaga abun akwai gamin baki, abun da ake ce conspiracy, shi ma a sakin layi na wane ne, rukuni na biyu na menene menene, shi ɗaurin shekara 3. To kaga bayan wannan akwai trespassing, saboda ka shiga inda ba nan muhallinka ba, ƙetare hurumi, criminal trespass, shi ma duk sai ya gama lissafa maka. Ya ce kuma in ka je kotu abin da za a maka kenan, saboda haka in kana so in kare ka ka kuɓuta daga wannan, to za ka kawo naira 150,000. Ya ce ba matsala. Ya je tattaro 150,000 a bashi, ya je ya tsaya gaban alkali, ya san wannan barawo ne, amma ya tsaya ya ta surutun banza da wofi, ya amfani da wasu technicalities. Ai a cikin criminal procedure code, yan sanda da suka shigo da ƙara ba su bi tanadin rukuni na kaza kaza na dokokin menene ba, sannan menene menene nan ma in total contradiction with me. Kawai amfani da wasu technicalities na banza da wofi. Kawai shikenan in an zo a yi magana, kawai shikenan ya appealing wa kotu. By virtue of element of doubt, the prosecutor did not prove his case beyond any reasonable doubt, as Lord Denning has said. To kawai sai turancin banza da wofi, sai ka ji mai laifi an sake shi katon barawo. Shi kuma alfahari yake wai yayi winning wannan case a kotu. Ka yi winning case a kotu a duniya, to akwai kotun Allah kuma za a ci, za a sake kiran ka a can kuma ka yi winning a can mu gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce man a'ana zaliman, duk mutumin da ya taimaki azzalumi bi batilin, Ya yi amfani da ƙarya ya ba azzalumi kariya, liyudhida bihi haqqan, domin a samu wani haƙƙi da za a murƙushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad bari'a min zimmatillahi wa zimmati rasulillah. Wannan mutumin ya barranta daga zimmar Allah, ya barranta daga zimmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kiyama ta tsaya, kare kuskure nufi inda annabi yake, sun yi baran-baran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nemi wani Allah da zai bashi aljanna, Allah da ya turo annabi Muhammadu kan wuta zai kai shi. Nawa ne cikin lauyoyin mu suka fada cikin wannan bala'i saboda neman me? Neman duniya. A haɗa kai da kai ai ƙwaruwa, a haɗa kai da kai ai zalunci. To yanzu wannan lauyan sai aka samu kadara ya zama kwamishina, ya za a yi? Kai, ya ku bayin Allah, zalunci bala'i ne, zalunci yana da hatsari. Addu'ar wanda aka zalunta ba ta faɗuwa ƙasa. Idan wanda aka zalunta ya addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la turaddu da'watuhum, mutane guda uku ba a mai da addu'a su, idan sun roƙa kai tsaye za a karɓa. Annabi ya ce as-sa'imu hatta yuftir, mai azumi duk sanda ya addu'a za a karɓa har zuwa lokacin da zai buɗe baki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal imamul adil, shugaba mai adalci, idan ya addu'a Allah zai karɓa. Annabi ya ce wa da'watul mazlum fa innaha turfa'u fawqa al-gamam wa laysa bainaha wa baina Allahi hijab wa yaqulu rabb wa izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na uku da ba a juyar da addu'arsa shine wanda aka zalunta. Duk wanda aka kware shi, aka cuce shi, addu'arsa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Annabi ya ce saboda gata addu'ar a gajimare ake ɗaukar ta, ba shamaki tsakaninta da Allah. Idan aka zalunci mutum ya yi addu'a, Allah da kansa sai ya yi magana. Allah zai ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da buwayata, in ji Allah maɗaukin sarki, kai wanda aka zalunta la'ansurannaka, sai na taimaka kai walau ba da hin, ko da bayan wani lokaci. Wanda aka zalunta Allah yana sauraron sa, yana karɓar addu'arsa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya taɓa ganin wani mutum mai yankakken hannu, tun daga kafaɗa an yanke hannu, yana tafiya yana shela, yana ya ku jama'a, duk wanda ya gani na zame masa aya kar ya yadda ya zalunci. Ya ku jama'a, duk wanda ya gani na zame masa aya kar ya yadda ya zalunci. Sai aka tambaye shi saboda me? Ya ce ku saurara ku ji, ni da dogari ne na wani sarki, sarkin azzalumi, saboda haka mu dogarawansa duk zaluncin da muka yi ba wanda ya isa ya tada shi. Ya ce na zo sai na ga wani mutum ya je ya kamo kifi kato zai kai kasuwa ya sayar. Ina ganin shi na ce kai, ba ni kifin nan, gani a cikin uniform. Ya ce ba zan baka ba, wannan kifin gidana ba abin da za mu ci, na kamo ne in je in sayar in dan sayo hatsin da za a dafa wa yara na abinci da matana da iyalaina. Dogari ya ce zancen banza, zancen wofi. Ya samu mutumin ya bankaɗe shi, ya faɗi, kifi ya faɗi ƙasa. Ya ɗauki kifi ya rungume, ya hau doki ya ci gaba da tafiya. Ya ce ka biyo ni kuma in taka banza in wuce, ba shari'ar da za a yi. Ya ɗauka an gama. Ashe wannan bawan Allah ya ce ya Allah, kama wannan azalumi ka saka mu. Ya isa gida da kifi, zai aje kifi, tsautsai sai kifi ya cije shi a yatsa. Ya gagara bacci a cikin daren saboda yatsan na ciwo na bala'i. Da safe ya je ga likita, sai aka ce kansa ce ta kama yatsan, in ba a gutsure yatsan ba za ta wuce. Aka gutsure. Ya ce washe gari kamin nan din ya warke, sai kuma wani bala'i ya rinka mun raɗaɗi a tafin hannuna, na gagara bacci, ya fi bala'in jiya. Na koma, likitoci suka duba suka ce ai ta wuce, sai an gutsure wato tafin hannun gaba ɗaya. Aka gutsure. Ya ce na koma, wani ciwo ya rinka mun azaba na bala'i. Na koma aka duba aka ce ai an makara, ta riga ta wuce, sai an gutsure daga gwiwar hannu. Aka gutsure. Na koma, bala'i ya ninka na da, na gagara bacci. Na dawo aka ce ai ta wuce, sai an yanke daga kafaɗan, ba haka ba za ta shiga gangar jiki na in mutu. Aka sake yankewa daga kafaɗa. Ya ce na koma gida, bala'i na gagara bacci. Ya ce sai wani ya tambaye ni, kai wai me sanadin bala'in ka? Ya ce kifi na ƙwace wani talaka, a sanadiyar ƙwace kifin ya cije ni har da wannan bala'i. Ya ce duk duniya ba mai tsayar da kai, je ka nemo shi ka tuba ka ce ya fi maka, ko Allah zai ji tausayin ka. Nan take ya ce ya rinka yin gudu yana bi, bai same shi ba, sai da ya je wani ƙauye ya gano shi. Ya ce da na je na same shi, ya ce na faɗi a gabansa ina sumbanta ƙafarsa, ina tuba, ina kaji tausayina. Yana menene? Ya ce ba gane ni ba, saboda tsabar azaba da na sha da ciwo, na rame, na bushe, ban bacci, ban cin abinci, bai ma iya gane ni ba. Na ce ni ne dogarin da na maka fashin kifi, na ƙwace daga hannunka, na maka fashi, na zalunce ka, kaga halin da nake ciki, ka yafe mu, in baka yafe mun ba kifin nan ya zama bala'i, ya zama sanadiyyar rayuwata. Ya kalle shi ya ce Allah sarki, na yafe maka, amma kada ka kara. Ya ce nan take ji ciwon kamar a tsami allura daga cikin ruwa, Allah ya cire ciwon gaba ɗaya. Saboda addu'ar wa? Wanda aka zalunta. Wallahi ku ji tsoron cutar bayin Allah, ko da ba za su yi addu'a akan ku ba. Zalunci bala'i ne. Allah ka gafarta mana. Ya Allah, ga zaɓuɓɓuka suna tunkarar Najeriya. Ya Allah, tun daga mataki na local government, mataki na kansila, chairman, Ɗan majalisa, gwamna, sanata, shugaban ƙasa, ɗan majalisar tarayya da duk wani matsayi da za a zaɓa. Ya Allah, duk wanda ka san idan ya hau kan kujerar da yake nema ya hau zai zama azaba ga wannan al'umma, ya ƙwari al'ummar musulmai, ya ƙwari musulunci da musulmai, ya cuci talakawa, ya zalunce su, ya saci kuɗinsu, ya Allah kada ka bashi. Ya Allah kada ka bashi. In yana takama da ƙarfi, Allah murƙushe shi. In yana takama da dukiya, Allah tarwatsa dukiyarsa. In yana takama da magoya baya, Allah wargaza su. In yana takama da jami'an tsaro, Allah ɗaiɗaita su. Ya Allah, in yana takama da plan da shirye-shirye, Allah ka sa rugujewarsa da wargajewarsa da taɓewarsa da watsewarsa a cikin tsare-tsarensa da shirye-shiryensa. Ya Allah, duk wanda ka san in ya samu shugabanci akan mu zai zama rahama a gare mu, zai ji tausayin mu, zai taimaki musulmai, zai taimaki musulunci, zai taimaki sunna, zai zama sanadiyar rayuwar al'umma, zai fidda matasan mu musulmai daga wato halin matsi da wahala da suke ciki, talakawa su samu sassauci, addini ya zauna da kafafunsa, a samu ci gaban rayuwa da ci gaban addini. Ya Allah, a kowace jam'iyya yake, Allah ka bashi. Ya Allah, a kowace jam'iyya yake, Allah ka bashi. Ya Allah, in bai da kuɗi, kai Allah zame masa madadi. Ya Allah, ya Allah, in bai da magoya baya, ba shi magoya bayan. Ya Allah, in bai da ƙarfi, ba shi ƙarfin. Ya Allah, in bai da mataimaka, ba shi su. Ya Allah, in bai da mashawarta, ba shi. Ya Allah, idan bai da jaruntaka da ƙarfi, Allah ka zame masa garkuwa, ka ƙarfafa shi. Allah ka taimake shi. Allah ka sa shugabancin mu a hannun masu tausayin mu. Allah kada ka sa shugabancin mu a hannun azzalumai. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun barayi. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun mazinata. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun yan giya. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun munafukai. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun makiya addini. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun yan kwanta kwanta. Allah kar ka sa shugabancin mu a hannun yan tashi tashi. Allah kawo mana ɗauki, kawo mana agaji. Allah wargaza zalunci, ka ruguza shi. Allah tarwatsa gayyar azzalumai. Allah taimaki sunna da ma'abuta sunna. Allah kawo ma talakawan Najeriya mafita. Allah ka ji tausayin wannan al'umma, ka tsabe ta daga halin da ke ciki. Ya Allah, ka ba Najeriya arziki, ka ba ta man fetur, ga ƙasar noma, ga matasa, ga gwal, ga uranium, ga tantalite, duk dukiyar da ake samu a duniya, ya Allah, akwai ta a Najeriya. Ya Allah, masu gaba da talakawa ka bayar sun zama kadangarun bakin tulu, sun tare suna zalunta al'umma. Allah ta kawo musu burki. Allah watsa irin wayannan, ka tarwatsa su. Allah ba mu shugabanni masu imani da adalci. Allah ba mu shugabanni masu imani da adalci. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka kawo mana rangwame. Allah ka kawo mana rahama. Allah ka cece mu. Allah ba mu da ƙarfi sai naka. Allah ba mu da buwaya sai taka. Allah ba mu da izza sai taka. Allah ba mu da wayo sai naka. Allah ba mu da hikima sai taka. Allah kawo mana agaji, ka cece al'ummar Najeriya. Allah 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 ka zauna da Najeriya lafiya. Duk masu son raba kan Najeriya, Allah ka tarwatsa su, ka wargaza su. Masu son raba kan Najeriya, Allah tarwatsa su, wargaza su. Munafukai, yan koran munafukai, Allah tarwatsa su. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi wa mutanen Bauchi su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rufe mana taro da addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطاه. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك.
كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك،